Subscribing ɗin YouTube channel namu, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a YouTube channel namu mai Tukunyar Mayu TV. Gani ya kori ji.
Lasin ɗina sai na sanar, ba yau nake ba, gado ne na gidanmu. Mai ƙara shi da iyalansa zai zo, don ba mu sani ba ko a gidan shi ana yi yake zargin wani wuri. Ka fahimce ni? Eh, dan ba za mu bar gidan shi ba gaskiya. Ina ce majinyata ne, mara lafiya ne kake da shi. A kanta ake magana. To da mara lafiyan da matanka in suna nan gaskiya za su hallara. Wataƙila a cikin waɗansu su akwai mai yi. Ka fahimce ni? Sarki, a fadanka za ka ban kaman mutum biyu. Maganin nan ba ban yadda in ba wa mutum ɗaya ba, don ba zai ba mu abin da muke so ba. Don ban yadda kawai a ce ana zargin mutum in zo in ɗauki magani in bashi ba, ba zai yiwu ba. Zan haɗa mu a nan mu ba mu maganin, ka kawo iyalanka su ma su yi maganin. Ka fahimce ni? Fada ta ba mu waɗansu mutane da za a yi a gaban ka yi. In wannan abu gaskiya ne zai tabbata, in ba gaskiya ba ne ba shi kenan. Sai dai magana guda, idan fa har ba a same su da wannan laifi ba, kai za ka biya ni. Ka amince? Ka amince? Abin da ake bani ₦500,000, ko ka bani a gaban sarki ko in karɓa da shari'a. Ka amince?
Na amince.
Ina wanda, ina mijin matan? Kai ne? Ka ji bayanin da na yi? Ana zargin matanka ne. To ba zan iya cewa tana da shi ba ta da shi ba, ka ji ta inda na fito. Ka gamsu da maganan da na yi? In har aka same ta da shi, kai za ka biya wannan kuɗin 500,000. Sarakuna kuma sai abin da kuka yi da su. Ni nawa da hukuma ne, amma sarki ban san iya nawa zai ce ka bayar ba na a matsayin shi na basarake. In ya yafe maka ma ya rage nashi, amma sarakuna suna sa nasu. Amma ni za a ban 500,000. In kana so a cire mata kuma mu shirya in cire maka. Wannan za mu shirya shi daban ne. In tana da shi kenan. In ba ta da shi kuma, bayan ya ba da wannan 500 ɗin, zai biya ka sunan, Bature yana ce claim damage, ɓata kai, ɓata suna, zai biya ka sai abin da ka ce. Ka fahimce ni? Me ƙara ka ji? Ka amince? Masha Allah. Za ka kawo mana iyalanka, ba za mu gwada ta kawai ba, so wataƙila a gidanka ana yi, don mun sha samun haka.
Sannun ku da zuwa.
Na yawa, na sha samun sai a zo, kai kana zargin wani a waje, sai ka ga abun a cikin gidanka ne, kai baka sani ba, ka wuce waje. To shi yasa nake so iyalanka su zo da mara lafiyan a kawo su nan, mu zo kowa ya yi maganin nan tsakani da Allah, kowa idon shi ya gane mishi. Shi ne za mu yi yanzu. Samu. A gidansa aka samu, shi da ya yi ƙaran a kotu. To, wannan muna neman maslaha ne in Allah ya sa har. Me maganan ki baba? Kai je ka ɗauko su, gaskiyanki ne. Wannan gaskiya ne. Kina da gaskiya. Duk kin ƙara mana shawari ne a nan. Kin ƙara. Shi kaɗai na ɗaura, ban ba wani abu.
Ba wani abu.
Kun amince da shi duka? To sarki, za ka huda bakin wannan leda, ka ce idan ina maita a garina, Ubangijin Allah ya tona min asiri a cikin bayyanin jama'a, sai ka tsinke bakin leda, ka zuba a bakinka. Ba sha ba ne, kurkura baki ne, sai na ce a zubar, a zubar. Kai sarki za ka fara kafin kowa ya yi. Kun ji abin da na faɗa?
Kai kira jikan Duna mai gida Alhaji Musa, sarkin mayu abun da ka yi mana yayi. Sarkin mayu na Duna barkanka da fama, dare Alhaji Musa, sai Alhaji Musa, ina Alhaji mai gida jikan Duna mai gida mai kashe mayu. Tunda Allah ya yi ni ban ga malam haka nan ba,
Kawo mana ruwa buta.
Zubar. To bari ta zubar da nata ka gani. Je ka ta.
Yi subscribing ɗin YouTube channel namu, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a YouTube channel namu mai Tukunyar Mayu TV. Gani ya kori ji.